Allah subhanahu wa ta'ala ya sani shaida ne, kuma ku su Malam Albayan kun sani shaida ne. A munasabobi da yawa da taro da ‘yan uwa, nakan ja hankalinsu cewa idan abu yana faruwa, mu a matsayinmu na musulmi, Allah ya ba mu ƙa'idoji kamar haka. Ƙa'ida ta farko shine: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo da labarin da zai daga hankalin mutane, Allah ya ce kar a ɗauka, a yi bincike tukunna, saboda an tusibu qauman bi jahalatin, kakku je ku cuci wasu mutane da rashin sani, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimi. Sannan da ƙa'ida ta biyu da muka sha faɗa cewa Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, in kuka tashi a doron ƙasa don ku yaɗa addinin Allah, to fa tabayyanu. Idan abu ya zo, to ku yi binciken abin, ya abin yake, kafin ku ɗaukan masa mataki. Sannan abu na uku, muka ce Annabi Suleimanu yana zaune, alhuda-huda izo i ba shi labari, da ya gama sai ya ce masa: sananzuru a sadaqata am kunta minal kadhibin, izhab bi kitabi hada, har zuwa ƙarshe. Sannan abu na huɗu, hatta fa ilimin hadisi da kuke gani yanzu da muke karantawa da isnadi, ai shine dalilin da yasa wata magana in ta zo sai mu ce bata tabbata ba, saboda hanyar da labarin ya zo aka ce wane ya faɗa daga wa, daga wane, sai mu ce to bata tabbata ba saboda akwai wane cikin isnadin, wane kuma ga abin da aka ce. To wanda suke da alaƙa da wannan, Allah ya jarrabe mu da ɗaliban ilimi da malamai za su zo su karanta ma mutane wa'annan nasoshin, amma wallahi in abu ya zo su yi haƙuri su bi diddigin abin kafin su yi magana, sai su kasa. Sannan ba kowa ke da tsoron Allah ba da in yi magana ya fahimci kuskure ne sai ya dawo ya ce to jama'a, kuskure ne, bari in janye. Mu Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, irin wa'annan abubuwan tun da shekaru da wuri mun riga mun samu kanmu cikin su, muna da experience a kansu. Shi yasa akwai abin da zai faru har ya gama ya cinye ba za mu ce ko kala akan shi ba. In ma za mu zo mu yi magana akan shi, sai dai mu faɗe shi a babin ana zargi, bai tabbata ba. In ya tabbata shikenan, in bai tabbata ba dama ba ce maka tabbas ba, cewa maka ana tuhumar kaza. Ita kuma tuhumar abu ba ta tabbatar da abu sai in dalili ya tabbatar da abu. Akwai wani malami a nan garin, zan ba da misali da shi. Kun san lokacin da ƙadiyyar ta faru a nan garin, ana zaune a Hamza Al-Mustapha sai ya zo ya ba da wasu labarai a kansa, ya ce ya faɗa, ya faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza. Hamza Al-Mustapha ya taso tun daga Abuja ya zo nan garin, ya ce bari ya je gida ya sa a sallamo shi, ya mai bayani cewa matsalar nan ba fa haka take ba. Sai ya ce ba zai saurari Hamza Al-Mustapha ba tun da ya zama fasiki. Kaga bai neme shi ba, kuma ya ji ya faɗi magana akan shi, ya ga ya kamata bari ya neme shi, yana malamin addini, ya mai bayani ba haka matsalar take ba. Kuma ya ce ba zai saurare shi ba tun da ya zama fasiki. Wannan shine dalilin da ya sa shi kuma ya tafi ƙara ya kai kotu. Na san kun san sanda aka yi wannan kisa kisa aka iya kai kotu. To magana ce doguwa. Ni na cikin wanda lokacin sai da na tashi tun daga nan garin na ji har Abuja. Yana cikin abin da Mejo Hamza Al-Mustapha ya mana na mutuntawa, sauraron mu da ya a lokacin, har ya yadda aka bi hanya ta sulhu wajen warware maganar har zuwa ƙarshe. To irin waɗannan abubuwan sun faffaru. Wannan yasa muke taka tsantsan in wani ya kawo magana ko muka ganta a social media, kafin mu yi mata hukunci sai mun yi mai sai mun bincika. To Allah ya faɗa ƙa'ida ta biyar cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci a za'ubi, sai su ɗauki abin sai su yi ta me yayatawa. Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum. Da ce sun mayar da abin zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga waɗanda suke jibintar lamarin, da sun musu bayanin yadda abin yake. To sai ga wani bidiyo kwanan nan.
Na san wasu ku suna da shi, sun gan shi a social media. To da wani abin ya taso, sai muka tuntuɓi wanda ya kamata mu tuntuɓa, sai suka mana bayanin cewa ba haka matsalar take ba. Wancan abin da ake tuhuma, a jira in lokaci ya yi, in ya bayyana a yi magana, in kuma yanzu bai bayyana ba, inda shawara da nasiha da za a iya, duk wanda ake ganin yana da haƙƙi a faɗa mai haɗarin abin. Maganan kawo sojojin Faransa Najeriya, to Arewa. To akwai wani bidiyo da yake yawo wanda wasu bayan Allah suka ɗauka, suka ce an shigo da sojojin Faransa. Ina ganin kun ga bidiyon ku? Eh? An ga bidiyon. Bidiyon yana yawo. Kuma wasu sun ɗauka sun yi rubutu, wasu sun yi bayanai cewa gashi nan an kawo sojojin Faransa. To gaskiyar magana, wannan bidiyo idan mutum ya koma ya je ya kalle shi da kyau, don ni sai da na yi bincike a kan shi, na yi magana da waɗanda ya kamata in yi magana, suka bani tabbacin cewa wannan bidiyon ba sojojin Faransa ba ne, sojojin Ingila ne. Kuma Ingila kun san cewa ita ta reni Najeriya. Kuma suka ce min asali matsalar da ta faru, wannan bidiyon ya ma kai wata 3 da yi, ba yanzu ba ne. Kuma in ka koma, in ka saurara, in ka san uniform na sojojin Ingila, ka je ka duba da kyau za ka gani. Dan ni na an turo min bidiyon na gani saboda samun tabbacin abin da zan yi magana a kan shi. Kuma suka ce min asali abin da ya faru, akwai hanyoyi da jami'an tsaro ke bi, irin Maiduguri da ake fama da rikicin Boko Haram, da nan wasu yankuna na Birnin Gwari. To ababen da suke sawa na farfashewa a ƙasa, sai suka yi odar na'urori, tunda dama kun san cewa makaman da Najeriya take siya daga duk ƙasashen da take hurɗa da su, kaso 90 cikin 100 na makaman nan ba a Najeriya ake ƙera su ba. Daga ina ake siyo su? Daga waje ake siyo su. To sai aka siyo irin waɗannan na'urorin da in an saka abu a hanya, kafin a kai kai za su ba da alamar cewa an kafa abin a hanya. To sai Najeriya ta yi odar irin waɗannan na'urorin daga Ingila. Wayannan Turawan Ingila ne suka shigo don su nuna wa sojojin tsaro a sojoji Najeriya, jami'an tsaron da ke nan, waɗannan na'urorin ya ake amfani da su. So insha Allah watakila mutane za su ga bidiyon, kuma ku je ku bincika, za ku tabbatar da wannan. So mu ji tsoron Allah, mu dinga wa mutane adalci. Kuma abin da yake da ban mamaki, kaga yanzu na faɗi wannan ko kuma watakila ma iya gabatar da dalili idan bidiyon ya fita, mu saka mu ce ga bidiyon. Amma duk da haka wani na ya koma gefe cewa wallahi ƙarya ne. Shi ne tun da wani ya riga ya faɗa, ya ce an kawo kuma sun shigo, to fa shi dai tun da ya ga soja mai jan kunne, to Allah fa ya kashe shi, billahi allazi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To wannan yana cikin rashin adalcin mu. Yanzu waɗanda abin ya shafa, hukumomi ta fuskar tsaro sun fito sun ce abin nan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ga yadda abin nan yake. Amma wanda abin bai shafe shi ba sai ce a duk da haka billahi allazi bai daba, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ƙarya suke. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan ne shine jan hankalin da zan yi. To gaskiyar magana, ina jan hankali musamman ga 'yan uwanmu ɗaliban karatu da malamai. Akwai abubuwan da in suna faruwa, da Allah a dinga ɗaukar mataki na bincike kafin a yi magana akan wannan abin. Kun ga similar to maganan haraji da ta taso kwanan nan, za ka ga da yan wanda suka saki baki suka yi magana a matakin farko, bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi ne walamma yatihim ta'wilu. Fassara abu bai zo musu ba, amma suka tashi suka yi ta me yawa. Saboda haka in abu ya faru, in muna da hanyar da za mu bi mu tuntuɓa a ba mu bayani me ya faru, shikenan. Ba mu da shi, sai mu ja baki mai shiru. Dan ban yi magana akan abin da ban sani ba, in an je lahira Allah zai tambaye ni? Ba zai tambaye ni ba akan shi. So ni wannan ne shine kiran da nake so in yi. So wannan magana cewa wannan bidiyon danganta shi da cewa Turawan Faransa ne suka shigo Najeriya, tsakani da Allah ba a yi hukumomin tsaro adalci ba ga duk wanda suka yada wannan bidiyon. Ko magana ba haka take ba, ba gaskiya ba ne gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.